Alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan karanto muku shirin Crypto News Hausa na yau. Kamar yadda muka saba, kafin mu fara shirin, muna so mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing, ya danna mana ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma bunƙasa shirin da kuma samun sababbin updates. To, da farko yau za mu fara da jaridar Coin Telegraph, inda suka kawo labarin nan wadda ya karaɗe kasuwar cryptocurrency, inda wato bitcoins babu zato babu tsammani ya faɗi da wato kaso 8 a cikin 'yan mintuna 10, inda kusan wato kan manyan masana a cikin kasuwar ya rabu dangane da dalilin zubar ma kasuwar, inda dai suka fi alaƙanta shi da wasu manyan dalilai ƙwaya biyar, wadda za mu je mu ji waɗannan dalilan. Wadda na farko wato shine akwai wannan report ɗin da aka kawo na cewa wato kamfanin nan na Elon Musk, wato SpaceX, ya saida wato bitcoins nasa wadda yake holding sakamakon fargaba na interest rate, wadda kusan wato za mu zo mu ji a gaba kusan wato wannan labarin bai ma inganta ba. Sai kuma nan wato dalili na biyu, wato irin government bond yield, wato irin riba da ƙaruwa na wato kuɗaɗe da wato gwamnatin Amurka ta samu, wadda shi ma wasu masana suke ganin wannan shine dalili. Sai dalili na uku, wato wasu manyan whales sun saida wato adadi mai yawa na abin da suke riƙe da shi, wadda wato akwai wato wani crypto wato platform analyst wato mai suna CoinGlass, kusan sun bayyana cewa wato an saida sama da bitcoins wato wadda darajar shi ta kai dala miliyan 427 a cikin 24 hours, wadda a kasuwar aka samu zara kuɗaɗe wadda ya kai wato dala miliyan 822, wadda wannan kusan su ne dalilai ƙwaya uku manya daga cikin biyar ɗin. Sai kuma nan inda wato Coin Telegraph ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato a wata tattaunawa da ake da wani babban hamshaƙin masani da gidan jaridar nan ta Coin Telegraph, ya bayyana cewa wato fa yana ganin shekarar nan ta 2024 ta gaban nan za ta iya zama wato very bullish, wato za a samu motsawar kasuwa sosai sosai, musamman ma inda ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba, inda yake ganin wato shi a hasashen shi wato first quarter shine zai zamanto wato kwatan da kasuwar za ta fara motsawa yadda ya kamata, wadda kusan wasu masanan suke ganin wato second quarter, wasu ma suna kashi third quarter, wanda shi dai ya bar shi a first quarter ɗin. Sai kuma nan inda wato Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato a zubar nan da kasuwa ta yi a last 24 hours, yadda kusan kasuwar ta zuba babu daɗi, wato kusan Ripple yana daga cikin coins ɗin da ya fi zuba, inda ya faɗi da kusan sama da kaso 15. Sai kuma nan inda suka daɗa kawo labarin cewa sai kuma nan wato suka kawo labarin cewa wato wannan decentralized finance ɗin mai suna Exactly, a cewar wato wani blockchain security company, wato an samu breach exploit, inda kusan aka samu aka saci wato sama da Ethereum ƙwaya 7,160, wadda darajarsu ta kai dala miliyan 12, wadda a yanzu kusan wato EXA nasu kusan mai suna EXA wato ya faɗi da kusan sama da percentage 20, inda yanzu ake trading nashi a kan dala 4.9. Sai kuma na inda Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan NFT marketplace ɗin mai suna wato Magic Eden, wato fa sun ƙaddamar da wani asusu na dala wato miliyan 1 don tallafawa wato masu ƙirƙiran NFT a kan wato blockchain na Polygon, don bunƙasa NFT ecosystem na shi Polygon ɗin, wadda wannan nasara ne ga su Polygon Matic. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa Binance tana shirye-shirye na wato converting na wannan token ɗin mai suna NBS zuwa USDT sakamakon wasu dalilai wadda suke ƙoƙari da shirye-shirye na yin delisting na shi token ɗin, wadda kuma wato har wato token ɗin na NBC da yake wallet na users shi ma za a yi converting nashi zuwa USDT. Sai kuma nan inda wato Cryptopolitan ɗin suka daɗa kawo labarin cewa wato fa alƙalin alƙalai na ƙasar Amerika ya ba wannan hukumar ta SEC izini na cewa wato su nemi wato taimako da haɗin gwiwa a wajen wato gwamnatin South Korea don bincike da kuma samun hujjoji dangane da wato case ɗin nan na Terraform Labs, wato da kuma tsohon CEO nata mai suna wato Do Kwon, inda a halin yanzu wato sun samu izini na wannan binciken. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka daɗa kawo labarin cewa wato a cewar IBM, wato sun bayyana, wannan babban kamfanin sun bayyana cewa wato fa yanzu wato sama da ma'aikata kaso 40 suna buƙatar a ƙara musu training akan aiki, wato suna buƙatar sabon training sakamakon zuwan wannan sabon technology na AI, wato wannan sabuwar fasahar ta AI. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan coins na Algorand kusan zubar kasuwan nan bai masa daɗi ba, inda kusan har ya taɓa all time low nashi sakamakon dai zubar kasuwan nan ɗin. Sai kuma nan inda wato fa ana tsammanin hukumar nan ta SEC ta wato America za ta yi approve na Ethereum wato future ETF, wato Future Exchange Traded Fund, a watan Oktoba da yake gaba, wato watan Oktoba na wannan shekara. Sai kuma nan inda wato The Crypto Basics suka daɗa kawo labarin cewa wato wannan ƙaton whale ɗin da ya yi kukan kura ya kwakwashi wato Shiba ƙwaya tiriliyan 4.6, kusan wato fa ya yi moving nasu zuwa wani wallet bayan wato holding na coins ɗin da ya yi na kwana 2, wadda kusan dama whales su ai ba a iya musu, kamar yadda kifin yake haka suke, kusan ba sa zama waje ɗaya, wadda kusan daga holding, daga kwakwasan coins kuma har ya zubar da shi, wadda kusan su whales haka suke, kullum suna cikin yawo. Sai kuma nan inda wato suka daɗa kawo labarin cewa wato kamfanin Mastercard sun yi mentioning na Ripple a matsayin wato sabon partner nasu, wato a matsayin partner nasu don bunƙasa al'amura da ya shafi Central Bank of Digital Currency. Sai kuma nan inda Uda Today suka kawo labarin cewa wato fa Shiba Army yanzu sun yi burning na Shiba Inu kusan ƙwaya miliyan 100, duk da wato crashing na price da aka samu da kuma ɗan failure da aka samu na ɗan wani lokaci a kan Shibarium Network. Sai kuma nan inda Uda Today in suka kawo labarin cewa wani Doge whale ya yi transfer na kusan wato Doge ƙwaya miliyan 500, inda kusan aka yi moving nashi daga wata wallet zuwa wallet, wadda gashi nan wato kusan rabin biliyan, wadda report ɗin kusan ya nuna cewa daga Binance da Robinhood ne zuwa wata wato wallet ɗin, wadda muka je muka duba transfer whale muka tabbatar da cewa an yi wannan transfer. Sai kuma nan inda Uda Today in suka kawo labarin cewa wato fa wato sakamakon wannan wato ƙaryar, wato wannan labari na ƙarya da ya fito cewa wato kamfanin SpaceX ya saida wato bitcoins nasa da yake holding, wato bitcoins ya yi crashing zuwa dala 25,000. To a nan muka kawo ƙarshen shirin, na gode, a huta lafiya, sai kun ji mu a cikin wani.